Kai ka ce ka kashe Alhaji Sani Yalo. To, kila ina ga Alhaji Sani Yalo kurwa garai, kurwa shi a dawo nan, ga yanan filin Allah ka diba gani, ga yanan cikin gari ma diba. Nan kaga ga yanan saman mashin ɗin shi. Ka gan shi? To, Alhaji Sani Yalo ya hi ƙarhin duk wani sakare.
Kusan tun a farkon wannan mako da muke ciki, babban labari mai daɗi kusan da ya karaɗe kafafen sada zumunta shine labarin yadda jami'an tsaro suka yi nasarar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigar jihar Zamfara, wanda an ka bayyana da suna Sani Yalo, a ƙaramar hukumar mulkin Anka da ke jihar Zamfara. Musamman ganin irin yadda jami'an tsaron suka jawo shi kan gawarsa kan titi, suna murnar cewa sun yi nasarar a kashe shi, ko in ce wanda ke nuna cewa suna murnar an yi kashe shi. Sai dai to bayan bayyana wannan labari, kwatsam a daren jiya sai ga wani faifan bidiyo ya bayyana inda wani wanda an ka ta yaɗa hotunansa a lokacin da sunan cewa shine Sani Yalo, wanda 'yan bindiga, wanda jami'an tsaron suka kashe, ya fito ya ƙaryata kisan da cewa gashi da rai nai, a asali ma yana cikin gari a lokacin da ya yi bidiyon. To sai dai babban gaskiyar maganar ita ce, tun a lokacin da an kai shi a wannan labarin, babban matsalar da kafafen yaɗa labarai sun ka samu, musamman na da ke kan intanet, shine rashin samun takamaiman hoton shi Sani Yalo ɗin wanda a 'yan jami'an tsaro a jihar Zamfara sun kai nasarar halakawa. Wanda a lokacin an yi amfani da hoton wannan da ya bayyana sunansa da sunan Sani Yalo a matsayin tun farko shine a jami'an tsaro suka kashe. Sai dai binciken Mai Biredi TV na ƙwaƙwaf da ta yi tun a lokacin da an kai wannan kisa ta gano cewa wannan da ake yaɗawa ba shine ainihin hoton Sani Yalo ba. Wanda tun a lokacin mun yi labari a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, wanda mun kan samu wani bidiyo wanda ke nuna Sani Yalo ainihin wanda 'yan bindigar Zamfara, ko in ce jami'an tsaron Zamfara sun haka shi. Sai dai ko shi wannan yakan iya yi suna ne Sani Yalo, amma asali ba ma ɗan jihar Zamfara ba ne, a ɗan jihar Katsina ne. Wanda hoton da an ka yaɗawa nashi na cewa a lokacin an kashe shi, an ɗauke shi ne a lokacin da ana sasanci tsakanin al'ummar jihar Katsina da kuma su 'yan bindigar jihar Katsina. Wanda babban abin da dai a tabbas a nan shine shi ainihin wancan Sani Yalon da an ka yaɗa cewa jami'an tsaron Zamfara sun kashe shi. Babban abin da muke fata shine Allah shi kawo ma al'ummar mu zaman lafiya mai ɗorewa. Ga dai cikakken shi bayanin da wannan da yake kiran kai ne Sani Yalo, kuma wanda an kai kuskuren yaɗa labari ne a kafafen sada zumunta cewa shi ne aka kashe, yake jawabi. Wanda yakan yiwu ƙila yanzu yana cikin waɗanda sun kai sulhu da gwamnatin jihar Katsina. Ga dai cikakke da ke bayani a bayan ya ga wannan bidiyo da ake yaɗawa na cewa, ko in ce hoton da ake yaɗawa da sunan cewa shi ne aka kashe. Ai kallo lafiya.
Salamu alaikum, gwamnan Zamfara Sani Dauda Lawal Dare. To, kai ka ce ka kashe Alhaji Sani Yalo. To, kila ina ga Alhaji Sani Yalo kurwa garai, kurwa shi a dawo nan, ga yanan filin Allah ka diba gani, ga yanan cikin gari ma diba. Nan kaga ga yanan saman mashin ɗin shi. Ka gan shi? To, Alhaji Sani Yalo ya hi ƙarhin duk wani sakare. Sai dai ta Allah. Yawwa. Kuma ka biɗi ɓarayi waɗanda suka addabe ka ƙasarka. Yawwa. Ka daina biɗan ma masu biɗan ma sasanci ga ƙasarka. Masu tama ka gyara ƙasarka. Yawwa. In kuma kana bibiyan mu da sheri, to ga filin nan. Ina ga tun kafin ka kawo aikin gwamnati nike hidimar gabana. To, ka kama hidimar gabanka, ka biɗi mutanen da suka yi tashe nashe da su. Yawwa. Baka kada gizo ba, kada ka yi ta ƙoƙi.
Ka gane? Yawwa. Duk wanda ke ce ma wai wannan shirme ne. Yawwa. Lafiya na.
Ku lallaba, ku lallaba ga ku. Ku ja shi.